لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام. فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu a duk inda kuke, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Wisal Hausa TV, a cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa. Jama'a, yau ma kamar kullum mun gayyato muku wasu daga cikin matasa domin mu tattauna da su, su ba mu takaitaccen labari ko tarihi kan abin da ya ƙunshi rayuwarsu da yadda suka ainihin samu kansu a rayuwarsu na samartaka da kuma halin da suke ciki a yanzu, wanda insha Allah fatanmu muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa wannan shiri ya amfanar kuma ya nishaɗantar da ku da sauran masu ainihin kallonmu gaba ɗaya. Saboda haka insha Allah zan fara da bakona na farko, wanda shine Malam Abbas. Malam Abbas dai ya taɓa kawo mana ziyara a cikin wannan tasha tamu ta Wisal, so watakila ba sai mun tsawaita ba, amma dai masu kallon mu za su so su san takaitaccen sunan Kamal Abbas da wasu abubuwa da suka ƙunshi tarihin rayuwanka. Bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Kamar yadda na faɗa a wancan lokaci, sunana Abbas Tukur Ahmad.
Na'am, masha Allah.
Muna cewa Tukur da Fulatanci, wato Muhammadu kenan. Kamar Bello, Cubado da sauransu.
Na'am, masha Allah.
Na fito daga cikin unguwar Kofar Dumi a Maji Daɗi B Ward, cikin garin Bauchi Local Government a garin Bauchi.
Masha Allah.
Na kuma yi makaranta a nan jihar Bauchi ta firamare da naziri da sauransu, da dai sakandare a jihar Kano. Sannan wannan ina ga shi ne a taƙaice dai abin da zan ɗan iya cewa.
Secondary, to baka fara jami'a ba kenan, Malam Abbas?
A yanzu haka ina jami'a, Jami'ar Musulunci ta Madina.
Masha Allah. To barka da zuwa, Malam Abbas, cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa. A ɓangare na kuma na dama gani da wani sanɓalelen saurayi, Malam Hamza. Masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanka da inda ka fito, watakila da inda kake kai karatu da kuma halin da kake ciki na karatu a yanzu.
Okay. To, assalamu alaikum. Farko dai sunana Hamza Ya'u. Nakan ƙara Abdulkarim amma ba ko da yaushe ba, saboda duka takarduna da makaranta na yana kunsan suna guda biyu ne.
Masha Allah.
Sai zama bana amfani da shi Abdulkarim ɗin kenan.
Eh, masha Allah.
Zan bar shi dai a Hamza Ya'u kenan.
Masha Allah.
Sannan ni ina anguwar Herwa Gana a Gombe Local Government a cikin Gombe State. Wanda a nan aka haife ni, a nan na yi rayuwa na, a nan na girma, har yanzu ma a nan nake kuma.
Masha Allah.
Ni ban har yanzu in ka je cikin Herwa Gana, a nan gidanmu yake, a nan a nan nake zaune.
Masha Allah. Masha Allah.
Batun makaranta kuma, na yi primary school ɗina a FCET Demonstration School, wanda a da ana kiranta FCET Staff School, wanda a wannan lokacin makaranta ce wanda aka yi ta wa yaran wayanda suke koyarwa a ita FCE ta Gombe kenan.
Na gane.
Daga baya kuma sai kasance makaranta ce wanda take da kyau, sai zama al'umma, jama'a gaba ɗaya suna saka yaransu tabbas a cikin makarantar.
suna saka
Sai zama aka canja mata suna daga FCE Staff School zuwa FCE Demonstration School. To a nan na yi primary school na daga aji 1 har aji 6, a nan na gama primary school na.
Da kyau.
Bayan na gama primary school na, a ƙashin gaskiya na so na je ni makarantar boarding school a Zaria.
Ok, abin da ka so kenan.
Abin da na so kenan, wanda Ba na manta a wannan lokaci har kuka na shayi akan an ce Akan ni na ce can nake son zuwa.
A kai ka ita wannan. Ikon Allah! To ya ake kuma kana wannan shekarun haka ka san Zaria da wata makaranta har da za ka yi kuka akan ta? Wasu abokai ne suka riga ka zuwa wurin koya akai?
Eh to, akwai wani yaya, akwai yaya na wanda abokinsa ya fara makaranta a Gombe High School a nan garin Gombe, sai ya koma wannan makaranta. To daga nan na fara jin sha'awan wannan makarantar. Bayan haka mu yadda muke zaune a makaranta, akwai wani abokina a makarantan wanda shi ma sai Wanda muke tare da shi a nan primary school kenan.
A can Zaria kenan. Demonstration kenan.
Eh. Sai ya ce mun shi yana so ya je wannan makarantar. Sannan kuma ya gaya min ma har ya yi magana a gida kuma an yadda zai je shi. To sai ni ma gaskiya na wannan makarantar na so na je ni makarantar nan ƙwarai da aniya gaskiya.
Masha Allah.
Amma kuma sai babanmu Gaskiya babana ya nuna cewa shi dai ya fi so ya ga ina kusa da gida.
Allah ya kaddara. Kana kusa da gida, ba ka je boarding ba kenan.
Eh, ban je boarding ba, wanda kuma dama gaskiya duka in gidanmu ba wanda ya je boarding, ni ne wanda na fara cewa ina son zuwa.
Kana sha'awar ka je waje.
Dukan mu kowa ya yi a Gombe High School ne. A saboda haka ni ma na yi secondary school ina a Gombe High School, wanda ana ce mata Gombe Children and High School, saboda akwai primary, akwai secondary.
Na fahimta.
Amma ni ban yi secondary primary a wajen ba.
Ba ka yi primary din a wurin ba, eh.
Eh, secondary kawai na yi shi daga JSS 1 har zuwa SS3 na nan na yi shi na gama.
Masha Allah.
A yanzu kuma ina karatu a Batarji Medical College a Jidda.
Ok, Jidda, kasan Saudiya kenan.
Eh, kasan Saudi Arabia.
Masha Allah.
Eh.
Masha Allah, Batarji. Masha Allah, barka da zuwa, Malam Hamza. Yanzu ko da yake ban sani ba ko sai nan gaba, amma mun so mu ji wani course kake ko kuma ita makarantar wani irin karatu ake yi.
Ita makarantar Batarji makaranta ne na medical college, wanda duk wanda yake karatu a wannan makarantar medical course yake yi.
Na gane.
Daga masu medicine din zalla, masu yin pharmacy, masu yin dentistry, na ƙarshe dai su ne masu nursing.
Na gane. Ba a wani abu ƙasa da haka.
Shine na ƙarshe. Babu wani abu da ƙasa da haka. To ni dai Ni yanzu medicine din na fara yi, ba yi nisa ba tukuna, na dai fara ne tukuna.
Yanzu kai kana wani ɓangare ne? A'a, kai, masha Allah, ka ce Dakta muke zaune da shi kenan.
Yanzu na dai fara ne tukuna.
Insha Allah.
Masha Allah, Dakta Hamza, ai kaman yau ne kaman gobe.
In Allah ya yarda, insha Allah.
Kai, amma abin akwai ban sha'awa gaskiya, malam, a ce da farko farko haka matashi da wuri.
Matashi. Sosai.
Masha Allah, an fara karatun likitanci. To Allah ta'ala ya taimaka, malam Hamza.
Amin.
Ka gani ya zama makocina kenan a nan gida Najeriya a yanzu haka, a can kuma ƙasar Saudiya makocina ne.
Ah, ikon Allah.
To ka gani a Najeriya, a nan Najeriya ai ni dan Bauchi ne, shi dan Gombe ne.
Kwarai kuwa.
To a can kuma ina shi kuma yana Jidda.
Gashi kai kuma kana Madina ko kace? Masha Allah. To Allah ta'ala ya ƙara nasara.
Sosai, Amin.
Masu kallon mu, a yau muna so mu tattauna wata matsala ko kuma wani abu wanda yake da alaƙa da wannan zamani da muke ciki, wanda yana da fa'ida kuma yana da cutarwa ta ɓangaren matasa. Kuma lallai duk wanda ya ji wannan abin, wannan matashiya da za mu tattauna, ya san cewa lallai babban al'amari ne. Wannan ba wani abu ba ne face hanyoyin sadarwa na zamani da muke da su. Ka fara tun daga babban waya da intanet din da kuma irin su Facebook da irin su Twitter da irin su WhatsApp da wani sabo ma na ji an ce ya fito, ko Instagram ne ko menene sunan shi, Malam Hamza?
Instagram.
Instagram ko? To akwai wasu A Snapchat, masha Allah.
su Snapchat ma a gaba.
So waɗannan abubuwan, masu kallon mu za su so mu tattauna tare da ku a matsayinku na matasa wanda kuka kai matakin da kuke ciki a yanzu. Ya aka yi kuka yi ta'amuli da waɗannan abubuwa? Ya aka yi kuma kuka kauce musu ta ɓangaren sharrin da suke tare da shi, ta ɓangaren amfani kuma ya aka yi kuka amfana da su? Insha Allahu za mu tattauna da ku a cikin wannan maudu'i na. Malam Abbas, yanzu idan ka ɗauki harkan ilimi, idan muka fara daga Najeriya, ba zai yiwu a ce mutum ya zo jami'an musulunci ba kwata-kwata bai yi wani abu mai amfani ba na ilimi ko kuma wanda ke da alaƙa da tarbiyyar shi tun daga gida. Ya kai ka haɗa waɗannan abubuwan tattare da cewa kuma gashi kai saurayi ne, watakila kana da waya mai kyau kuma kana ta'amuli da irin waɗannan abubuwan? Ya kai ka haɗa abubuwan guda biyu?
To da farko na ji daɗin maganan da ka fara na cewa za mu tattauna kan abubuwan da ya shafi harkan hanyoyin sadarwa.
Ba shakka mu da muke karatu a ƙasan waje, mu muka san mahimmancin wa'annan abubuwa, bi ma'ana hanyoyin sadarwa. Don mu muke da buƙatan kiran gida mu ji me ya faru ko kaza, mu kira 'yan uwa a sada zumunci a gaisa, ko mu faɗi wani saƙo ko wani abu, yauwa.
Wannan gaskiya ne. Ma'ana an yi nisa da gida.
So sannan kuma a can jami'ar Musulunci ta Madina da muke karatu, muna samun labarin magabatarmu wanda suka yi makarantar kamin mu, irin wahalar da suka sha a wancan lokacin da babu wa'annan ababe na hanyoyin sadarwa.
Ƙwarai kuwa.
Wasu a ce sai sun yi kaset misali a aika gida, iyalansu su ji ko wani abu.
Su tura ko mutum lokacin aikin hajji ya ɗauko doguwar fefa, takarda, ya rubuta wasiƙa zuwa ga iyaye da abokan arziki.
Ka gani? Yawwa. Sosai, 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 wallahi sosai. To babu shakka tabbas wa'annan abubuwa abubuwa ne da suke taimaka mana mu a karan kankanmu mu da muke karatu a ƙasan waje.
Lallai. Gaskiya ne.
Har wa yau kuma suna da illoli gare mu da ma wasu mu. Misali, yanzu lokaci zai iya ja ina ta amfani da waya da ɗan sauransu dai hakan nan, ko yin kallo ko wani abu da shi. Su dai wannan hanyoyin sadarwa na zamani.
Eh, suna da wannan illar nasu.
So zai ɗan mun tasiri wajen tashi da wuri. Ina da zuwa aji kuma da sassafe ƙarfe 7:30 a can, sallan asuba da sauransu. So babu shakka tabbas suna da abubuwa masu kyau, suna da kuma abubuwa marasa kyau.
Nasu ɓangare na.
To amma ya danganta da kai matashi, kai saurayi, ga yadda ka tsara wa kanka baramij, ya za ka yi ta'amuli da wayannan abubuwa ɗin.
Yanda ka tsara rayuwa.
Yauwa, eh.
So amma in mun kalli baya, Malam Abbas, daga gida misali, a zami mamaki watakila irin su karatun Qur'ani, su haddan nan da sauransu, watakila da an taba su, ko ba haka ba?
Eh to ka san da ni da bambanci da Malam Hamza gaskiya. Dan shi Malam Hamza kaga day school yayi. Ni kuma makarantar kwana na yi, kuma a makarantar kwanan da na yi, kamar yadda na faɗa a wancan karo cewa na yi makaranta a Hassan Gwarzo a Kano. Su gaskiya makaranta ce wadda ba sa bari a je da duk abin da ya shafi mu'amala da wutar lantarki, ko hita, ko abun girki, ko waya, ko wani abu mai kama da shi.
Waya.
So kaga bana ma samun yin waya gida sai in ran Juma'a mun fita masallaci, sai mu je irin fambutin nan mu hau layi.
Na gane.
To a nan muka hau layi, lokacin ba irin wayoyin da ake na yanzu yanzu nan, sai mu fara buga waya gida da sauransu.
Na gane.
So gaskiya ni ban samu matsala da a marhalan secondary ba. Saboda a wancan lokacin ina hadda makaranta, har ga Allah.
Na gane.
Ina hadda makaranta, na dawo gida kuma wannan dama Masha Allah ne, sosai.
Ana dan taba abubuwa irin na samari, masha Allah.
Sosai.
Malam Hamza, idan zan juyo maka da wannan tambayan kamar yadda na tambayi bakona Malam Abbas, ya kai ta'amuli da wannan abubuwa, musamman a farko farkon rayuwanka, kafin mu ci gaba da tattaunawa akan abin da ya faru daga baya? A wancan lokacin kana demonstration, kana saurayi, watakila akwai waya ina tsammani a lokacin.
Wannan lokaci ai babu waya a gare
Ok, irin wannan smartphones din ba su yawa ba kenan.
A lokacin gaskiya ƙananan wayoyin ma ba su da yawa. Wayanda suke riƙe wayoyin nan sai dai mu kalle su a wasu wajaje gaskiya, sai dai sabida ko a gidanmu zan iya cewa ba su da yawa gaskiya a wannan lokacin, sabida ba ta yi yawa a wannan lokacin ba gaskiya, a dai garinmu dai Gombe dai kam gaskiya a wannan lokacin.
To kamar irin su kwamfuta fa misali da?
Eh, kwamfuta, akwai kwamfuta game dai irin na wasanni dai wannan kam Tun muna primary dai muna yin shi tun daga makaranta.
Yawwa, irin wannan abu.
Sannan kuma muka takura a gida aka saya mana haka, mukan yi. Duk da dai gaskiya wasan game ɗin da yake cikinsa dai ya ɗan fi yawa akan Amma dai mun zama exposed zuwa kan abun keyboard da waye irin wannan, ka san yadda ake amfani da su, yadda kuma gaskiya ya taimaka ƙwarai da aniya gaskiya tun daga wannan lokacin ya zama dai abun kwamfuta dai kam gaskiya ba ni da matsala a tattare da shi.
Na gane. Na gane. Masha Allah. Wannan in mun kalli baya kenan misali. So amma na san yanzu ka yi
Amma sai dai zan so zan dan so da wato tambayar ka yi mana ita ko ka yi min ita misali kamar ni ba a irin misali ni a karan kan kaina ba, yaya nake ganin kamar shi misali yaro a wannan shekarun ya kamata ya mu'amala da ita?
Na gane. Eh, to watakan abin da ya sa na jinkirta wannan tambayan, saboda lura da cewa idan na kalli abokanka da kuka yi mu'amala a wancan lokacin, za ka samu cewa irin mu'amalan ɗaya ce, kuna makaranta ɗaya, an hana ku amfani da wayoyi da sauransu.
Misali Haka gaskiya ne, wannan gaskiya ne, sosai, sosai. Haka ne, sosai, sosai.
Duk da yake kamar yadda kai magana, ya kamata a yi tambaya nan gaba akan tasirinsa a wannan zamanin, saboda idan muka lura cewa yanzu yaron yanzu ba shi ba ne yaron shekara 10 da suka wuce.
Wannan gaskiya ne.
Yauwa, so kaga yanzu akwai bukatan idan mun zo muna tattaunawa sai mu ji kuma yanzu misali wani irin tunani ake yi, me ke faruwa akan al'amarin waɗannan hanyoyi na sadarwa.
Sosai.
Saboda haka Malam Abbas, Idan muka shigo kan rayuwanka yanzu, bayan ka girma, wa'innan wayoyin sun yi yawa. A farko dai, mai kallon mu zai so a ce kaɗan bashi wani haske kan waɗannan abubuwa. Misali, ka ɗauki Facebook, ko kuma in tambaye ka akan WhatsApp, me kake gani manya-manyan amfanin shi, kuma me kake ganin matsalolin shi, shi wannan hanya na sada da zumunta na WhatsApp?
Shi WhatsApp Kenan ko?
WhatsApp, eh.
To, alhamdulillah, gaskiya WhatsApp, in na fara da abin da ya shafi kamar manya-manyan abubuwan da ake amfanuwa da su daga shi wannan barnamij na WhatsApp, gaskiya suna da ɗan dama, ba laifi. Kaga misali yanzu wani hanya ne na sadarwa gani misali da nake nan yanzu, a misali in nake nan a Najeriya, ƙanina na karatu a wata ƙasa, na iya tura mar risala cikin minti 2. Ko misali za mu shiga sallah ko wani abu da ka zan yi sallah, ka kira ni anjima, zan kira ka anjima, ko in tura masa risala, ko an siya masa misali wani abu a gidan, ɗauki hoton in tura mishi.
Tura mai message. Na gane.
Duk dai wannan tabbas yana taimakawa wajen sada zumunci.
Yana wurin Sada zumunta.
Yawwa. Sannan kuma mu a karan kanmu a can Madina da muke makaranta, muna da wata group misali da tsakaninmu da ɗalibai. Daga wani abu ya faru a cikin aji, sai mu ce, "To yan uwa, gashi fa kaza ya faru, ga hoton wannan handout din, shine malamin ne yake so a siya." So sai ka dan sawwara hoton, sai ka dan tura mutane. In ka ɗauki hoto ka tura mutane misali, ko kuma dai wani namu baya da lafiya ko na a iya cewa, "To da Allah a haɗu a waje kaza, a je a ziyarci wani." Misali, Yawwa, ko a masa addu'a a group.
Ko a yi mai addu'a a cikin group.
To kaga wannan tabbas yana taimakawa wajen tawasul, wajen haɗin kan yan uwa, wajen haɗuwa da juna, ko na family su buɗe nasu group ɗin ko wani abu, ko ni da kai in tura maka risala.
Na gane.
Sannan kuma in muka juya ta ɗayan ɓangaren ta hanyoyi marasa kyau, Yana da rashin amfani ga manya da yara duka.
Rashin amfanin shi misali.
Misali babban mutum yana tuka mota ko wani abu, ya ɗauki WhatsApp yana cikin chatting ko wani abu, to kaga hankalinsa gaba ɗaya ya tashi da kan kwalta ɗin da ke driving.
Ai malam, ban yanke ka ba, ka tuna mun wani direba ne malam da ya yi wasa da rayuwarmu.
Subhanallah.
Wallahi malam, mutumin nan wani irin gudu yake yi, amma waya yake chatting yana tuƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yana tuƙi malam saboda kwanciyar hankali. Kuma inda zaka san matashi akwai abubuwa na ban mamaki tattare da shi, hankali shi a kwance.
Shine.
Yana tuka mota a 160 ne ko 100 Kwarai ko, yana tattaba
Kuma yana danna WhatsApp.
yana danna WhatsApp.
WhatsApp, yana abin nan, kuma ya ɗauki kafan shi guda ɗaya kalmashe ta akan guda ɗayan, yana yi, ya ɗan dafa stiyari haka da abin nan.
Ka gani?
To da ƙarshe dai da muka fahimci cewa idan shi mahaukaci ne, mu bai kamata mu zama irin shi ba.
Sosai, sosai.
To sai muka mai magana akan lallai wannan din wasa da rayuwa ne, kuma bai kamata a ce yayi haka ba, sai kuma ya daina din.
Haka ne, gaskiya.
So wannan magana
To kaga gaskiya wannan
Ai wato malam, wannan magana da kake cewa ita WhatsApp tana ɗauke hankalin mutane, ba kaɗai ga masu tuƙi take ba.
malam.
Za ka samu saurayi yana tafiya a kan hanya yana danna waya zai tsallaka titi.
Sosai.
A'a.
Ni wannan abun ya sha faruwa da ni da yawa, wanda zan ga mutum ya hau kan hanya, ni sai in ga kaman cewa a'a, yana tunanin ina ne, sai in ga ashe waya ce a hannunsa.
La hawla wala
Wanda ba sai an gaya mun ba, ni na san yana chatting ne kawai ba.
Abin da ya faru
Sosai, sosai.
Saboda ita kaɗai ne take iya ɗauke hankalin mutum gaskiya a lokaci ɗaya. Saboda in dai kana chatting da mutum, za ka ga kaman kuna tare da shi ne.
Kaman kuna tare.
Saboda abu ne wanda gaskiya technology ya yi ƙarfi a kai, wanda idan na tura message da in ka bashi second 2 ya je shi wajen wancan.
Kwarai kuwa.
Sannan tsakanin second 2n nan ya sake turo mun amsa. Ba kamar wanda zan tura a ce bayan minti 5 na sha'afa da wani abu ma tukunna kafin amsa ta shigo.
Wannan gaskiya ne. Lallai A wannan kaga ɓangare ne na munin abu.
Kana turawa amsa tana shigowa.
Eh, sosai wallahi. Kuma har wa yau zaka ga misali a ɓangaren manya kenan wannan da yara duka, zaka ga misali mutum na chatting tsakanin shi da wani ne, to labarin da yake bashin ko yake gaya mishi kuma yana masa daɗi, har sai ya shagala a kira sallah, a shiga sallah, bai tashi ya je sallah ba.
La hawla wala quwwata illa Wataƙila ma bai ji ma kiran sallan ba.
Misali ko kuma Sosai, bai ma ji kiran sallan ba, ko an tura masa voice note ne yake ji ko wani abu. Wani kuma tsakanin shi da misali wadda ke chatting da shi, misali in mace da namiji ne misali, ya ɓuya ko ta ɓuya a ɗaki ya tura mata irin wasu risasa'il ko wasu hotuna wanda ba su dace ba.
Wanda ba su dace ba a addinance ko a abin nan.
So kaga wannan wanda tunda ba wanda yake gani sai su biyu.
Gaskiya ne.
Tabbas wannan yana da illoli sosai sosai wanda ba za su iya kirguwa ba, amma dai wannan su ne kusan ni daga ɓangare na iya abin da zan dan iya dan hanga na ɓangare.
Da yawa. Na ga kamar Malam Hamza yana da
Wato ai da yayi wannan maganan zuwa masallaci ne sai na tuna ni a lokacin idan na tashi zan tafi masallaci, dan dai kasan zan dai faɗa, amma akwai lokacin da zan tafi masallaci, ga masallacin a gaba na, an shiga sallah, amma ina ƙoƙarin tura wani saƙo cikin gaggawa wanda har ya kai ga na rasa sallah a wannan lokacin.
Na gane. Kana ƙoƙarin ka ƙarasa.
To daga baya na ce to gaskiya bisa dukkan alamu abin da ya kamata zan je masallaci kan Wayan kansa ba ta da amfani a masallacin.
Babu fa'ida. Ƙwarai kuwa, mutum ya haƙura da ita ya bata.
Wanda na ajiye ta a gida, in na je na yi sallah na dawo na ci gaba da abin da nake yi.
Gaskiya ne.
To gaskiya wannan.
Gaskiya ne. Lallai wannan abun babba ne. So malam, idan muka ɗauki, ban sani ba, WhatsApp ɗin, kana ganin wannan shine manya-manyan matsalolin shi, tunda watakila masu kallon mu wani zai so ma ya samu ƙarin ilimi, ma'ana ta yanda ya za a yi ta hanyar WhatsApp ya amfana sosai, ka gane? Kana da wani ƙarin amfani wanda ba wanda Malam Abbas ya faɗa ba, wanda misali ya kawo maganan group chatting da irin sada zumunta tsakanin 'yan uwa, tsakanin abokan arziki da sauransu? Kana da wani abu wanda yake mai amfani sosai a cikin harkan WhatsApp wanda kake ganin cewa yana da muhimmanci masu kallon mu su san shi?
To, WhatsApp dai gaskiya a dai yanzu kan batun group ɗin nan shine babban abin da yake da mahimmanci a ciki, saboda akwai wayansu da za ka samu wani malami zai hada group da ɗalibai, wanda a wannan group din ba abin da ake turawa a ciki sai ilimi a cikinsa.
Shine babban abu ko? Mahimmanci. Eh, wannan haka.
Wanda kowa, don ni yanzu zan iya cewa irin wayannan broadcast ake gaya musu, wannan broadcast din zaka dinga ganin su a rana huɗu biyar za su shigo wayan mutum. Wani zaka ga musamman irin ranar Juma'a kan ba zan iya cewa hadisai nawa za su shigo da ayoyi. Wannan ya turo maka broadcast ka karanta, a yau Juma'a ne, kar ka manta da karanta Suratul Kahfi. A wannan ya ce maka yau Juma'a ne, a gaida ba ka yi zumunta. To gaskiya ana tunawa waɗansu abubuwa, don zan iya tunawa gaskiya kwanan nan akwai wannan azumi da aka yi shi, azumin wanne wanda ake yi na farkon shekara ɗin nan guda biyun nan.
Na Muharram, Tasu'a da Ashura.
Tasu'a da Ashura. To gaskiya a lokacin ni dai na sha'afa da su gaskiya, sai ina zaune sai ga message ya shigo akan cewa ranan kaza da ranan kaza fa ranan Tasu'a da Ashura ne.
Very good. A WhatsApp.
Na ce to ai wannan abun yayi amfani sosai gaskiya.
A kaga yayi amfani a nan, ƙwarai kuwa.
Wanda ni ma kuma sai na yi ƙoƙari na tura wa waɗansu wayanda nake tunanin su ma za su iya mantawa kamar yadda ni ma na manta.
Za su iya mantawa.
To gaskiya amfaninsa kam bisa duka gaskiya amfaninsa yana da yawa, wanda za mu iya cewa amfaninsa ma ya fi rashin amfaninsa yawa.
Gaskiya ne. Yana da yawa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Rashin amfaninsa kawai yin yadda za ka yi amfani da shi.
Ma'ana yanda shi mutum zai yi ta'amuli da shi.
Yadda mutum zai yi ta'amuli da shi da lokacin da ya kamata mutum ya yi ta'amuli da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda a zamanin yanzu zaka samu yaro ya kai ƙarfe 12n dare, 1n dare yana riƙe da waya yana chatting. To wannan sai ka ga yaro bai samu sallan asuba ba wani lokaci, makarantar ma sai a je ana bacci a makaranta.
To Gaskiya ne.
Wanda ni na ga irin wannan kan da yawa a Sai yaro ya zo makaranta yana bacci, ka ce ya aka yi, ya ce maka ai jiya bai bacci ba.
Wannan yana faruwa ƙwarai kuwa.
Me ya faru? Ya ce chatting yake yi.
To amma kai misali, kamar yadda ka bamu misali, Malam Hamza, ka ce wani lokaci ka tashi zaka shiga masallaci, sai ka ɗauki mataki na cewa kai in dai sallah ne ma ibada kawai a bar wayan a aje.
A bar waya, Haka ne.
Kaga wannan halli ne kuma magani ne ga wannan cutan.
Tabbas.
So ta ɓangaren karatu da ɓangaren bacci da wuri, shi kuma ka taɓa jarraba wani hanya wanda kake ganin cewa kawai misali zan baka, kamar mutum ya ce to ni yanzu na ba wayata ko na ba WhatsApp lokaci kaza, idan na kai 11 duk message ɗin da ban karanta ba zan karanta shi ba misali, duk message ɗin da ban tura ba zan tura ba in ba na dolen dole ba misali.
ba na dole,
Ka taɓa jarraba wata hanya irin wannan a matsayinka na ɗalibi wanda ke karatun likitanci, kana da buƙatar lokaci da
Gaskiya to ai wannan abu ne wanda dole ne in mutum baka yi wa rayuwanka plan ba, to gaskiya kana cikin matsala ba ma karama ba gaskiya.
Da kyau. Gane.
Saboda gaskiya rayuwa in babu plan a ciki, musamman in kana makaranta, ka san kana da aji ƙarfe 8, sa'annan ba za ka biye waɗanda ka san mutum bayi da abin da yake yi washe gari, sa'annan kuma kai ka kai ƙarfe 2n dare wanda kai ka san kai zaka wanda kuma gaskiya abu ne mai sauƙi wanda mutane sukan iya ganin sa da wahala.
Na gane. Wannan gaskiya ne.
Iyakaci zaka gaya wa mutum ne, abu ne tun da magana ake yi.
Gaskiya ne.
Ka gaya wa mutum to ni fa ya kamata na yi bacci yanzu sabida
In za ka neme ni yawwa, ko kuma ma mutum ya sani cewa kawai in za ka neme ni, ka neme ni daga lokaci kaza zuwa kaza, da zai wuce to kakkai mamaki ban buɗe ba.
To kaga ita kanta WhatsApp din tana zuwa da wani abu da ake rubutawa kan kamar status sunan shi kenan, wanda akwai lokacin da zan rubuta maka status ɗina available, wato ina nan kenan.
Na gane.
Akwai lokacin da zan rubuta maka status ina busy, wato ka gane cewa yanzu fa ina wani abu. Akwai status da zai rubuta cewa ma at school, wato ina makaranta.
Na gane.
To mutum da
To amma wannan mutum zai ta caccanza shi ne akan lokutan da yake.
a mutum zai ta caccanja shi ne a kowane lokaci kaga dama za ka saka shi.
To kaga wannan ƙarin ilimi ne ai, Malam Hamza, yana da kyau kenan wannan.
Abu ne mai kyau gaskiya
Kaga mutum ya rubuta busy misali, Ma'ana ban da lokaci a yanzu.
Ban da lokaci, wato kai ma da ka zo zan tura maka message na ga status naka busy, ya kamata na ƙyale ka.
Kaga sai a ƙyale. Yawwa, eh, kaga wannan to mutane ya kamata su san wannan kuma.
Ya kamata na ƙyale ka cewa yanzu wato fa lokacin kana busy ko wani abu.
Gaskiya ne wannan.
Ko kuma ko ka tura kaga bai ba da ansa da wuri ba, kar ka damu, tun da dama kaga he is busy.
Eh, wannan Ya zama
To gaskiya akwai
Ka iya turawa ka bari.
da cewa kawai ka tura sako ne a matsayin wani lokaci in an samu.
Kawai. Ba dole sai ya yi replying yanzu ba.
Ba dole sai ya replying a wannan lokaci ba.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne gaskiya.
So malam, idan mun ajiye WhatsApp, mun samu fa'idoji a ciki kuma mun san matsalolin shi. Yanzu in muka tsallaka kan Facebook, shi ma na ga kamar fa ya shahara sosai.
Wato ai malam, ita Facebook ita za a iya cewa ita ce uwarsu gaba ɗaya ne kan za a ce, saboda ita Facebook farko zan iya cewa ita ta fara fitowa a dai sani na dai kam.
Na gane.
Ni ita na fara sani a kafin wayannan su WhatsApp da waye.
kafin shi WhatsApp WhatsApp.
Sannan shi WhatsApp yana da wani abu kwalli ɗaya da ya bambanta da sauran chatting mafi yawanci. Shi WhatsApp idan ni ba zan iya yin WhatsApp da wanda bani da namban shi ba. Shi kawai namba yake amfani da shi.
So kaga a hakan ya nuna cewa kenan duk mutanen da za ka yi mu'amala da su Ka san namban su ne.
wanda ka san namban su ne, kake da namban su.
Eh, sai dai kuma ta group ko? Shi ta group wataƙila.
Eh, ta group, eh, sai ta group, ta group kuma za ka san waɗanda suke cikin group ɗin ne.
Za ka iya sani gaskiya.
To yawanci kuma in za a haɗa group, a misali kamar na aji, wato duk wanda ka gani a group ɗin nan fa ɗan ajin mu ne.
Za ka samu Dan ajin ku ne kuma ka san shi, wannan galibi haka ne.
Haka ne, wato ka san shi kenan. To mafi yawanci group, ko kuma in aka sa group na family, ka san wannan duka number na family ne, duka na 'yan uwa ne haka.
Na 'yan uwa ne, ƙwarai.
To amma kaga shi Facebook, shi Facebook za ka iya, idan na shiga ba ma zan iya ganin abokan abokanai abokina ba, har na gaba da shi ma zan iya zan iya samowa.
Facebook, eh. Gaskiya ne.
In ina da aboki zan iya shiga cikin abokanansa, a cikin wannan abokanan nasa ma zan iya shiga wani abokanan shi.
Shi ma a shiga wani abokai. Tun ana Najeriya wataƙila a fita a ta tafiya, a je har bangon duniya kenan.
To, za a tafi ai ba inda ba za a je shi ba inda ba za a je ba gaskiya. To gaskiya shi ma Facebook yana ɗaya daga cikin wanda suke da amfani sosai. Sannan kuma shi Facebook yana da wani abun da wanda shi gaskiya akwai irin za a ce musu group daban-daban, wanda za a ce maka wannan a Islamic group, a group dai kala-kala na irin labarai, Sahara TV da su sauransu, wayannan jaridun nan duk kusan kowa duk za ka iya mu'amala da su.
Na gane. Na gane. Jaridu duk za ka iya mu'amala da su.
Wanda zan iya cewa ni yanzu a dai in ina Najeriya gaskiya ba na samun labarai kamar idan ina koma makaranta. Kuma gaskiya zan iya cewa kashi 90 cikin 100 na labaran da nake samu daga Facebook nake samun su.
Na gane.
Wanda daga na shiga Facebook zan wani lokaci zan ga abu akan Facebook wani ya posta minti 2 da ya wuce. In na kira wani a Najeriya sai ce ma shi bai san ma ya faru ba.
Wanda ka riga shi ma'ana kana
Wanda ni na riga shi ma samun labarin kenan. So gaskiya ya zama akwai labarai suna saurin watsuwa a cikin Facebook.
Na gane.
Wanda a dai yanzu gaskiya ina ga idan kana son ka saka abin da mutane za su gani, adadi da yawa za su fa'idantu da shi, to gaskiya idan ka ɗaura shi akan Facebook bai da limit inda za a ce mutanen da za su fa'idanta da shi gaskiya.
adadi mai yawa da mutane su A lallai wannan abu ne mai kyau sosai ta wannan ɓangaren. Amma Malam Abbas, idan mun dawo kan magana akan Facebook, idan ka kalli yanayin yadda mutane ke mu'amala da su, dan ni ma na san Facebook din, ko a shirye-shiryenmu mukan fuskanci tambayoyi a cikin wannan tasha namu ta hanyar Facebook. So amma kuma abin da ke bani mamaki malam, sai ka ga mutum yana mu'amala da shi, sai kuma ka ga wasu abubuwa wanda ba ma shi ke bukatan su ba sun shigo mai, wanda wasu suna cin karo da addini, wasu suna cin karo da ɗabi'a ta ingantaccen hankali ko ta ainihin al'ada ta mutane. Za ka ga irin waɗannan abubuwa wanda ba su kamata ba.
Wato ni tun da kuke ta dan magana kan Facebook ɗin nan, ina dan jin zafi a jikina ne sosai. Don gaskiya akwai abubuwan da ke faruwa a Facebook na alkhairi da dama wadda ba adadi. Wadda inda mu za mu tsaya mu ce zallan amfanuwa za mu yi da shi, da an ci gaba nesa ba kusa da an karu. Sannan kuma har wa yau akwai gurɓatattu wadda suke wasu abubuwa akan Facebook marasa kyau, wadda suke neman su ɓata Facebook. Su ma suna nan adid ba adadi da yawa.
La haula wala quwwata.
So kaga misali shi bambanci tsakanin Facebook da irin WhatsApp ko na mai kama da wannan. Shi WhatsApp bayan da za yi yanzu na yi hacking din account ɗinka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ba zai yi yanzu in yi hacking da numban ka in yi wa, sai dai na ɗauki wanka nan tura ma wani sako.
Mutum ya zo Na gane.
Shi kuma Facebook na iya hawa ta wani hanya daban in san yadda za a yi na yi hacking account ɗin wane.
Dan na tura sako ko kuma na rubuta status mara kyau.
Ma'ana mutum ya haure kenan ya
Ya haure, ya hau kan account din shi ya rubuta status mara kyau, mutane su gani su sai wane ne rubuta, wani wane ne ya kaza. Misali wani malami ne.
Wannan yana faruwa, malam?
Sosai. Misali wani malami ne babba, ka hau ka ce ya ce a yi kaza.
La haula wala Alhalin ba shi
Misali yanzu a nan misali yanzu a nan Najeriya muna cikin lokacin zaɓe, sai mutum kawai ya wuce na ce a zaɓi jam'iyya kaza, alhali kuma shi malamin nan bai san ma an yi ba, kuma wallahi account ɗinsa ne, kuma shi wallahi bai Facebook nan ba.
Kuma ni wani abu ma da ya ban tsoro, Malam Abbas, yanzu da ka tuna min, mutane suna iya buɗe ko account misali da sunan mutum Kuma ya ɗauko hoton shi ya sa.
da sunan ka sosai. Ai ya fi komai sauƙi wannan. Zai buɗe yanzu, in ka buɗe, misali yanzu ni ina Abbas Tukur, zaka buɗe ga Abbas Tukur sun kai guda 10. Inda ni babban mutum ne, da ni babban malami ne ko babban dan siyasa ne, za ga Abbas Tukur, Abbas Tukur ba adadi. Mu ɗauki misali da yanzu mai gida Turakin Adamawa Atiku Abubakar, za ka ga sunayensa a Facebook ba adadi, Atiku 1, Atiku, haka suna nan duka. So ka iya yin ƙarya da hoto ɗaya ne tak nashi wanda ke official account ɗin shi wanda ke amfani da shi.
Kuma wataƙila ɗaya ne nashi wataƙila.
So bambancin Facebook da irin su WhatsApp kenan. Amma wancan a maganan abin da sa na kawo shi na magana ana iya hacking account ɗin mutum, wallahi wani aboki na ke ban labarin abin da aka yi mishi mara daɗi. Yana karatu a Dubai. Wani bawan Allah, ko in ce wani cikin mutane, ya samu ya yi hacking account ɗin shi. Ya hau kan account ɗin shi, yana hawa sai ya rubuta cewa kaman "I am proud to say I'm gay", ina farin cikin gaya ma duniya cewa ni yanzu kamar ɗan luwaɗi ne.
La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi. A take kawai shine sai wani daga cikin abokanmu ya gani ya kira shi ya ce, "Wani ya kana hankali ku kai ka rubuta wannan abu?" Ce, "Wallahi ban sani ba." Ya ce, "Wallahi lazim ban na rubuta ba."
Inna lillahi To yanzu ka ga wannan, malam, kenan kasafi ne fa wannan.
Mummunan kasafi. Ya ce, "Wallahi ba na rubuta ba, ni ban san komai akai ba." Ya ce, "To maza maza hau ka canza password ɗinka, don wani ya samu ya yi hacking down password ɗinka, yana abun da ya ga dama kai."
La haula wala quwwata.
Wallahi shine ya yi rashin ya je ya canza da wuri. To bambancin Facebook da irin wannan hanyoyin sadarwar kenan. Abu na biyu, in muka ɗauki ɓangaren abubuwan da ake yi na karuwa da Facebook, suna da yawa, ba za su irgu ba kamar yadda na faɗa. Malam Hamza ya kawo misalai da dama, ana samun labarai da wuri-wuri. Tabbas wannan haka yake. Duk ɗalibin da ke karatu kasan waje ya san cewa bai da wata hanyar samun labari da gaggawa da ya wuce Facebook.
Gaskiya.
Saboda haka Facebook yana amfani ma dukkan wanda yake gida da wanda baya gida ta wajen tawasul, sadarwa, yawa, sada zumunci da sauransu, yawa.
Gaskiya. Sadarwa da mutane
To amma shi ba kamar WhatsApp ba ne da ake tura hoto kai tsaye misali ko wani abu. Duk da shi ma yanzu ana tura hoton, amma bai isa da wuri kamar WhatsApp. Kuma shi wani abu ne wanda zaka iya, misali yanzu za a iya adding ɗinka a wani group baka ma san an ƙara ka ba a Facebook. Sosai yana faruwa in mutum bai in mutum bai kula da wannan privacy settings ɗin ba, bai kula da sosai ba, a iya zuwa ƙara shi a wani group.
Sai kaga kawai ga ka a cikin groups daban-daban
Yanzu misali kai musulmi ne, a ƙara ka wani group kuma da yake da alaka da wani addini daban.
Na gane.
Ko misali kai kana bin addinin Christianity ne, a ɗauke ka kuma adding ɗinka to wani group da ke magana kan wani addini kuma daban.
Daban.
Ka fahimta? So gaskiya shi yana da bambanci da irin wannan, yana da hanyoyin da ake
Kenan akwai dan matsaloli ko kuma sun an saki abin da yawa ta yadda wani lokaci mutum abin da bai buƙata zai gan shi, abin da bai kamata a yi mai ba ko kuma a yi da sunan shi.
Wallahi wallahi akwai wannan sosai. Dan yi kusan ɗazu ma zan ce wani aboki na, ko in ce wani malami na, na ga yana dan scrolling Facebook ɗin nan down, wallahi. To sai gashi shi labarai yake nema, amma sai gashi an kawo wata sura, irin hoto haka mara kyau, kawai ya wuce kai ba tare da ma ya tsaya bata lokacin shi ba.
Haula wala quwwata.
Haka za ka gani ana irin wannan abubuwan marasa kyau.
So malam, kaga yanzu idan muka ce za mu kalli waɗannan abubuwa a ta ɓangaren mahangan addini, kenan suna da haɗari mai yawa wanda zan so a ce idan mun dawo Na tuno abubuwa da yawa, amma Malam Abbas.
Ka tuno- oh, to.
Wato Malam Abbas, da kai magana wannan mutum ya tura abu, ya sak posting abu a cikin account ɗinka ba tare da ka sani ba. Akwai ran da ina bin post ɗin wani abokina, sai na ga yana rubuta, "Dan Allah idan ka ga wani post wani mara kyau, to ba daga ni bane, da kuma dan Allah ka taimaka ka sanar da ni."
Allah sarki.
Allah sarki.
To ya yi kamar riga malam masallaci kenan.
Na gane, kan mutane su yi mai abin nan.
Ya riga da kar mutane su tunanin ko ya saka wani abu mara kyau.
Abubuwan suna da yawa malam. So amma zan so a ce mun fito da illoli, manya-manyan illolinsu ko kuma dalilansu, ko mu alakanta su da addini, saboda mutane su ƙara fahimtar haɗarin shi wannan harka. Ma'ana ba ƙananan abubuwa ba ne a addinance, wanda insha Allah idan mun dawo daga wannan hutu da za mu tafi na rabin lokaci, za mu tattauna sosai akan wannan al'amari. To masu kallon mu, za mu dawo insha Allahu mu ci gaba daga inda muka tashi. A kasance tare da mu.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
سيرة المختار نور
Kasance a lokacin da manzo Allah yake Allah Allah, wato mala'ikan bai sake dawowa ba. Aka ɗauki lokaci, kwana da kwanaki, ba a sake saukar da wahayi ga mala'ika Jibrilu. Ya bayyana ne wa Annabi a sararin samaniya da halittansa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. To manzo Allah da ya ga wannan halitta, sai wanda ya fara kawo masa sako sai ya tsorata. Kai ne za ka kasance sababi na jefa su cikin rahman Allah. Shi yasa wato Allah ya laƙaba maka ainihin rahama a cikin al'amarin ka. Ma arsalnaka, wato ba mu aiko ka ba face sai don ka kasance rahmatan lil alamin. Kuma tarihi ya sajjala mana waɗanda suka fara karɓan saƙo daga wajen annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce uwar gidansa Nana Khadija, ko kuma shine abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu.
تترى حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wato da musulmi da wanda ba musulmi ba gaba ɗaya sun amince da cewa lallai babu wani mutum wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yi shi mai daraja a bayan ƙasa da ainihin ɗaukaka da kyawawan halaye wanda rayuwarsa ta zamo misali fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa. Idan ba a manta ba, a ɗazu mun tsaya a lokacin da muke faɗan illoli da kuma fa'idojin wannan hanyoyi na sadarwa irin su WhatsApp da Twitter, wanda kafin mu tafi Malam Hamza yana ba mu wata fa'ida, amma saboda lokaci ya mana halinsa sai muka ce ya bari, insha Allah idan mun dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam Hamza, ɗazu kana magana akan lokacin da Malam Abbas ke magana akan illan abin da ya shafi Facebook. Kaman ka so kai wata magana ɗazu.
Cewa abokinsa ya Ya tura
Wani yawa abokinka ƙwarai kuwa.
Tabbas. Na yi magana abokina da ya yi posting akan cewa idan an ga wani abu dai mara kyau, wannan ku gane cewa ba daga wajena ba ne.
Kace ba daga wurina ba ne.
Don haka kuma da Allah ku taimaka ku gaya min da wuri domin na yi ƙoƙari na cire kuma na gyara abun nan ɗina.
To kaga wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.
To wannan abu ne wanda na ga tabbas ya yi kyau haka gaskiya.
Ya yi amfani.
Sannan kuma mutane sun fara wayewa akan cewa gaskiya mutane suna iya yin kamar yadda Malam Abbas ya faɗa, mutane suna iya hacking account ɗin wani su saka abin da bai kamata ba.
su haure.
To gaskiya wannan ya sa mutane suna iya daga sun ga abu akan Facebook ba sa irin su yanke hukunci kai tsaye, sai su nemi su kira su tabbatar.
su Gaskiya ne.
To garin tabbatar wannan zai zama ko a gyara ko kuma a ce tabbas abin haka ne. To cikin biyu za a yi ɗaya. To kanga wannan in dai har ka ga wani mutum ya saka abu wanda kake ga kaman ba daga wajensa ba ne, to ka yi ƙoƙari kai ka tabbatar da cewa wannan maganan, ka tabbatar da ingancinta tukunna.
Wayewa. Bai kamata a ce ya kasance daga nashi bane. Ma'ana farko yana da mahimmanci kenan a kyautata ma mumini zato.
Haka ne.
Wannan na farko kenan.
Haka ne, shine babba.
Na biyu sai kuma mutum ya ɗauki mataki na ya za a yi in tabbatar da wannan abun ko kuma in yi nasiha. Misali in kira wannan bawan Allah kamar yadda kai bayani. Abu na uku, idan ya tabbata cewa wannan bawan Allah ya yi amfani da wannan abun ko kuma ya sa wannan abun wanda bai dace ba a addinance, kaga sai a yi mai gyara, a yi mai nasiha. So amma kamar yadda wasu suke yi wanda ba su waye ba, kamar yadda ka yi ishara, kawai da sun ga abu sai su ɗauka daga wane ne.
Haka ne. Haka ne. To ai ba wani lokaci wani lokaci ba wai daga kawai mutum ya posting wani abun da bai kamata ba ma.
So kaga a addini ba
Wani lokaci akan samu wannan matsala ga Kaman mutum ya saka wani labarai haka, wani labaran da ba gaskiya ba ne, wanda kuma wani idan ya gani sai ya zaton cewa wannan magana gaskiya ne. Yanzu kama a misali, akwai lokacin da ina zaune sai na ga wani post akan Facebook na akan cewa akwai wani shahararren limami a Madina cewa ya rasu. To kowa dai ya san rasuwa dai wannan yana kan kowa, mutuwa zai iya faruwa a kowane lokaci.
Yana kan kowa kuma zai iya faruwa a kowane lokaci.
To ba abu ne da zan ce kawai ƙarya ne ko kuma abun nan ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙarya ne, gaskiya ne a lokacin farko.
Amma bisa al'ada na ce to yanzu dai tunda akwai wayanda na sani bana kira dai na tabbatar da wannan magana. Sai na kira na tambaya, sai aka ce mun fa wannan gaskiya ba a ji wannan labarin ba kam.
Gaskiya ne. Lallai wannan ya faru.
To sai ni na nemi wanda ya turo min, na ce masa, to kai a ina ka samu wannan labarin cewa?
Ka
Ya ce shi ma ai wani ne ya turo masa. Na ce to fa wannan maganar ni na tambaya an ce ba
Na ce kaji khabaruka
Ka tabbata.
haka ba ne. Don haka duk wanda ka tura ka yi ƙoƙari ka cire kuma ka gaya wanda ya turo maka cewa fa wannan abun abu ne wanda bai kamata ba ku dinga.
Ka je ka warware. Ba haka ba ne. Kuma ka ga a addinance, daga cikin waye wanda ya kamata mutane su ƙara samu shine a lokacin da aka baka labari sai ka yi tathabbut, abin da ake ce ma bincike kafin ka isar da shi.
Eh, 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 haka.
Kaga a ce an baka abu kawai ka yi forwarding ɗin shi bai kamata ba.
Haka ne dai.
Kuma yanzu ko da Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu,
fatabayyana.
Fatabayyanu haka.
wataƙila ka ce abokinka ba fasik ba ne ko kuma mutumin kirki ne, to amma ai shi Facebook ɗin zai iya zama fasiki.
Haka ne gaskiya.
A gane ko? Saboda haka ga kenan ya kamata kawai mutum ya ɗauke ta a ƙa'ida ta rayuwa, kawai da an baka abun nan kawai yauwa ka yi bincike kawai, wannan shine abin da ya fi.
Kar mutum ya bata yarda ɗari bisa ɗari. Haka ne.
Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam Abbas,
Amin, amin.
Na'am.
ɗazu ka ɗauko wata magana mai mahimmanci wanda take da alaƙa har wa yau da hanyoyin sadar da zumunta a lokacin da kake faɗan illolinsa da sauransu, sai kuma na tuna wani abu duk da ka yi ishara akan abin, shine abin da ya shafi mummunan tasiri da yake yi tsakanin mata da samari 'yan uwansu, misali matasa ta ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya. Menene munin irin wannan al'amari? Misali in ka ɗauki WhatsApp ko Facebook yana musu mummunan tasiri?
Eh to kusan gaskiya ma iya cewa musamman ga 'ya'ya mata misali wadda suke mu'amala da WhatsApp ɗin nan, mafi yawancinsu za ka samu kaɗan ne daga cikinsu suke wadda za a ce irin sun kai ma marhalan da har sun kai su riga amfani da WhatsApp suna karɓar risala daga gida ko bi ma'ana ko ana tura musu risala.
Eh. Mm. Eh.
Kaɗan ne wato suke karatu ƙasan waje ko kuma suke ma wasu ƙasashe, wato dai 'yan mata dai misali mu namu na nan Najeriya musamman kuma yankinmu na Arewa.
Na gane. Mm. Na gane. Eh.
So amma kusan in ce sun fi mazan ma, matan a yanzu haka sun fi mazan yawan amfani da WhatsApp.
Allah malam.
A yanzu haliyan abin da na tabbata shine mata masu amfani da WhatsApp sun fi maza yawa. To amma kamar yadda na sani cewa abu ne mai privacy mai wato yauwa, yauwa mutum zai yauwa abu ne mutum abu ne mai sirri sosai.
Mutane ma'ana suna iya killace kansu daga su sai Allah subhanahu wa ta'ala a wasu wuraren. Mm.
WhatsApp abu ne mai sirri tsakanin namiji da mace ko da suna unguwa ɗaya ko a cikin gida ɗaya ne, ko da tana kallon shi yana kallonta, zai iya tura mata wani message misali na kaza kaza, ya ɗan gaya mata magana mara kyau wadda abu ne misali yake ya riga ya faru yana faruwa.
Eh. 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 Mm. Yana faruwa. Mm. Mm.
So gaskiya yana illoli da yawa kuma su mata har ga Allah Facebook yana musu illa misali wajen tashi da wuri, gyare-gyaren gida.
Eh. Mm.
Misali in kina ta chatting cikin dare haka baki bacci ba, kina da shara da safe
Mm. Ka tuna mu wani abu da ya bani mamaki Malam Abbas, a wata jarida na gani an rubuta wai wata baiwa Allah an rubuta ko ya aka yi ne wai ta mutu ko mijinta wai na Facebook ya kashe ta. To sai labarin da ya zo min a haka, wai mijinta a Facebook ya kashe ta, mijinta na Facebook ya kashe ta.
sai ka bincika ka ga
Sai na fara mamaki, ya za a yi ta hanyar Facebook a kisa?
ayi aure
Ya ma za a yi aure? Sai da nake bincikawa sai aka ce min yanzu aure nawa ya kulle ta hanyar Facebook. Kuma abun mamaki, kakka ɗauka wai misali wane ya san wacce a cikin Facebook sai aka je aka yi bincike aka bi abubuwa na al'ada da addini aka aure. A'a, ba fa haka ba ne. Wai kawai maganan shine wane yana ƙasa kaza ko yana gari kaza yana sona. Ba maganan bincike, ba maganan duk wannan abubuwan da aka yi bayani a cikin addini, kawai sai a tsallake wannan abubuwan shikenan sai ta nuna ma baban abin da ban sani ba, hoton take ake nunawa, sai ta nuna ma babanta ga miji ko kuma wanda zai ɗaura auren, shikenan wai sai a ɗaura aure.
cewa a yi.
A'a.
Daga nan kuma sai a fara tunanin lokacin da za a haɗu ko za a yi tafiya zuwa ga abin da na gani a wannan jaridan kenan.
Ka san ko yan jarida.
Tafiyansa a to ai malam ka san abubuwan akwai mamaki.
Za ku iya samun wannan labarin kan ma samu wannan labarin.
Wallahi malam, wai ya taso ko daga ina ne zuwa ko Lagos ne ko wani gari ne, ya tashi ya tafi wurinta, kuma da ya je wurinta ya sanadiyan mutuwanta.
Lillahi.
To abin ya ɗaure mun kai, sai nake ganin cewa lallai wannan zamani bala'o'in shi suna da yawa, don wannan ba ƙaramin bala'i ba ne.
Gaskiya.
Ba ƙaramin bala'i ba ne ƙwarai da
Amma daga cikin abin da na manta game da abin da ya shafi fa'idojin WhatsApp shine wani lokaci misali wasu abokaina suna tafiya a mota, sun dan taba bace mana akan hanya. So sai ɗaya daga cikinmu ya ce da Allah ku musu sending location. So sai aka tura musu kawai alatul ga wajen da muke. So WhatsApp din zai gwada musu location din mu, gashi ga yanda muke yanzu. So sai suka bi wannan location din suka zo suka same mu a yanda muke.
Na gane.
Kaga wannan hanya ne wanda yake yana taimako sosai ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Sosai fa'ida ce.
To ba laifi, Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amma malam, wancan labari da ka bayar ni har yanzu yana ta kulle min kai, na kasa gane ma ta yadda abun nan yake.
Wallahi malam, na manta jarida, amma ko sati ɗaya ina ganin ba a yi ba da faruwan wannan al'amari, ƙwarai kuwa.
Amma Amma dai to gaskiya ya kamata a ce musamman ma ga mace ma dai kam ba abu ne a ce mace ki sake wa wani sabon wanda baki taba ganin ki ba, Baki taba ganin shi ba, har a ce wani kin yardar masa 100% da har wani abu zai iya abun nan irin haka.
Wallahi. Wani mutum wanda ka haɗu da shi akan iska. To Allah ta'ala ya samu dace.
Gaskiya
Abun dai akwai ban tsoro gaskiya in mutum ya kalli ta ɓangaren abubuwan da suke faruwa.
A gaskiya abun akwai abun ban tsoro a ciki.
Kuma har wa yau na tuno wani fa'ida wanda wataƙila masu buƙata ko kuma mutane wanda ilimi da karatu ya dame su za su mai da hankali akan shi, shine abin da ya shafi fa'ida kan abin da ya shafi karatu. Kamar yanzu wannan PDF da ake yi, ka san wannan banda Word da ake rubutu da abin nan, mutum zai iya daskarar da shi ya tura shi a cikin PDF. Shi ma ana amfani da WhatsApp da Facebook wurin isar da waɗannan saƙon.
Sosai ma wannan.
To kaga wannan ba ƙaramin abu bane.
Zan iya sauke littafi kenan.
Za ka iya sauke littafi ta abin nan ka tura ma.
Ai ba littafi ba, har dictionary za ka sauke a cikin wannan.
Har dictionary, to ka gani? To masha Allah. So wannan
Kuma cikin sauƙi za ka sauke shi, wanda baya ɗaukan wani abin nan space a cikin wayanka sosai.
Gaskiya ne.
Wanda kuma za ka samu access, wato za ka samu karanta shi a duk lokacin da kake da, wato za ka iya saukar da shi a wayan naka, wanda koda daga baya, koda a lokacin da baka da wato shi internet, za ka iya bin wannan littafin ka karanta.
Na gane. Watan akwai wani kuma abu da muke yi mu a wannan gidan talabijin namu, wani lokaci kafin mu yi shiri irin wannan sai mu ji kuma ra'ayoyin masu kallon mu, mu rinka tattaro tambayoyinsu, saboda in mun zo shirin mu rinka tattaunawa da bakonmu da ya zo. Wani daga cikin mutanen da suke abin nan, wani lokaci na shiga ina bincike kan shafinmu na abin nan, sai ga Wani yana ba da, na ga wani yana cewa malam, ya kamata a yi bayani akan irin mutanen nan da za ga wai an sa hoton mace, sai a ce malam, jama'a, wannan kannuwa ta ce, ku taya ta da addu'a, tana neman miji.
Tambaya.
Kuma abin damuwan da takaicin, hoton na wata macen ce ta gasken, ka gane ko? To amma bata ma san an yi haka ba, ana cin ana tallanta a duniya.
Wato wannan malam yana da matuƙar hatsari, amma kusan na fi ba da laifin wannan ga su 'yan matan 100%. Saboda al'asulu shine ke a karan kanki a mace ya kamata ki san cewa waye ya kamata ya zamto yana da hotona.
La haula wala quwwata illa billah.
Ba kowane waya aka buɗe kawai ina cikin dubo hotunan ce, ah, wannan hoton wancan ce, ka santa ne? Wallahi ban santa ba, kawai ma na ganta mun kina na ajiya wayana.
Ka
Ya kamata kamin ki tura ma namiji, al'asu kan ki tura mutum hoton ki ko kan mutum ya zamto yana da hoton ki.
Amma haƙura malam, sai an tura hoton mace misali in dai za a yi miki irin wannan illan, misali a zo ana tallanki.
Shine. To ka gani, abun ma kenan. Amma yanzu ya riga ya zama ruwan dare gama gari irin na 'yan matan mu yanzu. In kin tsaya nan kawai selfie, in ka wai shi selfie suna ɗaukan hoto ne da ka ɗauka da kanka.
Aha, shine selfie.
kawai Ta ɗauka wajen guda 100, 200 ta ajiye a wayanta, baya da amfanin komai. Ita kanta za ta ƙara ganin ta kanta ne, a wannan kullum ne ya mun kyau, na ƙara ɗauka. To ke ɗin ne dai baki dai canza ba.
Baki canja ba.
Amma ta ɗauka, wayan ya bar hannunta kawai, ta ce dan ba wayan kin gani, a wannan hoton ya kyau, ta tura wayanta.
Tura.
Shikenan wani ya gani ya santa, wani wanda ya san ita wancan ga wancan ya karɓi wayan yana dubawa, shikenan ya ta yi kyau, sai ya tura wayansa, bari in je in gwada mana abokina kaza.
La haula. Yanzu to malam, menene amfanin a zo a yi tallan yarinya, wataƙila kamalallen yarinya ce?
Shi yanzu kaga wancan wanda ya wannan abu tabbas ba Sosai.
Wataƙila kuma a profile ɗinta ta sa, ita ba ta ba kowa bane.
Yawwa, to kaga in kin sa duk hoton da kin san zaki sa shi a profile ɗinki, to ki
Tabbas, haka ne.
Za a iya.
tabbata cewa hoton wanda za a ɗauke shi.
Allah malam.
Haka yake.
Kowa zai iya ɗauka ya buɗe.
In dai a Facebook ne, in dai a Facebook ne, in kin sa hoton ki a profile za a gani a ɗauka.
Saboda haka in kina son ki sa hoton dole, to ke sai ki san irin hoton da ya dace ki sa, wanda ya dace da shari'a, ya killace surorinki da sauransu.
Na gane.
Yawa, sannan kuma har wa yau
Ko ma mace kawai ta sa sa
Ko ta bashi ba hoto.
Wato Malam Abbas, ai, daman ni gaskiya wannan abun yana ci min tuwo a ƙwarya gaskiya, saboda ni a gani na bace ma ki sanya hotonki a wani
hijabi ko da niqabin ta da abin nan ta
social media.
Social media, gaskiya ni a gani na dai kan bayi da amfani.
Bai kamata ba. Gaskiya bai da amfani.
Bayi da amfani don ta kowane fiska ka duba shi bayi da amfani.
Ƙwarai kuwa. Yana da illa.
Illan shi ya fi
Ƙwarai kuwa. Amfani shi.
Rashin sosai.
kusan ma za a ce ma bayi da amfani ne gaskiya.
Ƙwarai kuwa, wannan gaskiya ne.
Saboda yanzu social media nan, duk inda kika sa hotonki, ba inda zaki sa hotonki da wani ba zai iya ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Babu, duk yadda mutum yake tunani, an riga da
Wallahi duk ko ya zaka
In dai ka sa.
In dai ka sa hoto, to wannan kan cika masa, kowa zai iya ɗaukan shi, kowa zai iya ɗaukan sa.
A to kaga wannan.
Sauƙinsa kawai da za a iya cewa yanzu a misali in na saka hoto na kaman a WhatsApp group ɗina, kaman a WhatsApp, to zan iya cewa iyaka wayanda suke da ni a WhatsApp ne za su iya ganin hoto na.
Haka ne.
Amma yanzu kaman a Facebook, wanda shi privacy na shi bayi da yawa, da kuma sauran ire-iren wayannan kamar irin su Instagram da sauransu, wannan su kwata-kwata gaskiya sa hoto, ki sanya hotonki, musamman ma wanda dan kwanakin baya akwai wani hoton da na ga wata tana ɗauka a bayan gida, nake cewa to wannan kuma ya aka yi haka?
Na gane. Gaskiya ne. Bai da yawa. La hawla wala quwwata illa
Wai ai yanzu hoto a yawanci a bayan gida ake ɗauka, wai saboda a nan ne za a ɗau hoto mai kyau.
Miro, a jikin madubi.
A jikin miro na wannan.
La haula wala quwwata illa billah.
Na ce to wannan ai wannan a ya zama
Wannan ai ya zama fitina kenan malam.
Amma ina so kamin mu yi gaba, ina so mu ansa shi tambayar wannan bawan Allah da ya turo
fitina gaskiya, ba ma ƙarami ba gaskiya.
Wannan ba Menene?
mana. Shi abun da kaga nan na farko, wato ya ce ya kamata a yi magana ne akai.
Ƙwarai.
Ba wai tambaya turo ya turo a wazantar ne.
Gaskiya ne. Ya kamata.
So kaga na farko, ni a matsayin ɗalibin shari'a, dole in ce shi wancan wanda ya yi wannan abu ya ji tsoron Allah, bai abu mai kyau ba.
Gaskiya ne.
Ya ɗauki hoton wata ya mata ƙarya haka kawai ya ce ta neman miji, ya aibanta ta, ya tozarta ta.
Wannan gaskiya ne.
Ai ba ƙarami
Ya san cewa kuma wata ran zai haihu, shi ma kuma za wannan abun zai iya faruwa da 'yar cikinsa.
Zai iya faruwa da 'yarsa.
Ƙwarai kuwa.
Yawa, kuma za ta iya yiwa Allah ya jarabce shi da gasken 'yar cikinsa ta zo tana neman auren ta rasa.
Gaskiya ne, sai an yi tallanta.
Sai wallahi.
Allah ya tsare mu.
Ka gani? Saboda haka yi ji tsoron Allah. Abu na biyu kuma, su 'yan mata su ji tsoron Allah, su daina sa hotunan su yadda suka san cewa zai iya watsuwa, za a iya ɗauka ko ina tafi da shi.
Zai iya watsuwa.
Misali, wannan ya kusa ka shawarar wata mata, mijinta kawai yana irin duba shafin nan na irin soyayyan Facebook, waye waye, irin abubuwa dai na ƙungiyar soyayya, duniyar soyayya, waye, kawai sai ya ga hoton matansa kawai a ciki.
La haula wala
Ga ta nan ko dan daga dan kwali babu ko gyala kanta.
Inna lillahi.
Kyar da kyar Allah ya saka ta aka wannan ta ce tun kamin aure wannan hoton ya fita, ita bata ma san ina ya fita ba, da kyar auren da ya ci gaba da
Aka sasanta auren. Watakila labarai haka ko wasu abubuwa da shi ya shiga kallo shi.
Ai,
Yanzu in ka ɗauki, yanzu zai yi wuya a ce hoton ya mace ya zauna a wayanta sama da shekara guda, a ce ka hau wani social media baka same shi kusa ɗaya baka, zai yi wuya.
Kai.
Yana da matakar wuya.
A to
Ai, ita ma mace in kika sa hotonki akan Facebook ko wani abu, ki san da cewa ke ma fa za ki zo ki haifi yara.
Sosai.
Kuma za ki girma, za ki zo ki tsufa, wanda bayan kin tsufan nan, idan wani hoton da kika saka tun kina yanzu, kamar wannan labari da ka bayar, ta saka hoton nan tun kafin ta yi aure ne.
Tun kafin ta yi aure, ka duba illan shi.
Yanzu kuma da ta yi auren, yanzu sai bayan ta yi auren ya zo ya fito da illansa.
La haula. Ya fito ya zo da illa, ƙwarai kuwa.
To yanzu wannan sa masa a misali, a ce yanzu a ce bai fito ba har sai da ta samu ya, a ce yarta ne ta ga hotonta wannan.
Ta ga hoton uwarta a ciki.
To yanzu wannan ta ina za a ce wa kaga abun ya zo da abu babba sosai, mutane za su ce wannan gaskiya abun da kam gaskiya mata ya kamata su kula musamman akan sa hoto gaskiya.
To. Wallahi Su duba da kyau.
Sa hoto yana da matsala.
Gaskiya wata kan Malam Hamza, na ga shirin namu da tsammani na gaskiya awa ɗaya ya ishe mu. So amma abin da ya bani mamaki, ka duba fa yanzu muna cikin Facebook ne da WhatsApp, ba mu shiga maganan Instagram,
Irin su Instagram,
BBM, su Snapchat, ai
Snapchat da su Twitter.
Gwara ma BBM ma iya cewa BBM ma shi da WhatsApp kusan abu ɗaya ne.
Suna ɗan kama da juna.
A to,
To amma dai kamar yanzu kaga Instagram ɗin nan kusan niyar tunanin ma bai da amfani ga ya mace.
Gaskiya.
A to
Instagram
Bai da amfani.
Abin da za mu yi malam, tun da dai haka ne, gaskiya masu kallon mu za su so su ci gaba da jin wannan shiri.
Instagram ai ko ni ma-
A to ai yau kan Sai dai wani lokaci kuma
Tsakani da Allah, saboda abin ya abin nan gashi kuma lokaci ya hararo yana kallon mu. So amma kafin in rufe a dan tattaunawa nan da muke yi, sai ya tuno mun da wani hadisi mai mahimmanci wanda ya kamata mu sa shi a cikin kwakwalenmu da cikin tunaninmu a lokacin da muke ta'amuli da irin waɗannan abubuwan. Shine wani hadisi mai tsawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari wani mafarki da ya yi, aka ɗauke shi, Aka tafi da shi, da shi da mala'iku guda biyu. So a cikin dai mutanen da ya gani a wannan lokaci, akwai mutumin da ya ga mala'ika yana tsaye a kan shi da wani irin ainihin abun duka, wani ƙarfe, yana dukan bakin shi. Kafin ya ƙara ɗaga abin ya ƙara duka, sai kawai a dawo mai da halittan shi, sai a ƙara dukan shi. In aka duke shi, sai bakin ya haɗa da wuyan shi da sauransu. Ingantaccen hadisi, malam. So abin mamaki, manzon Allah yana ta mamaki, me wannan bawan Allah yayi ake dukan shi haka? Sai mala'ikun da suka mai shiru. A ƙarshen hadisin sai suke ba shi labarin cewa ai ba wani abu yayi ba, mutum ne wanda kullum in ya wayi gari sai ya gilla ƙarya wanda tablughul afaq, ma'ana saboda munin ƙaryan sai ta ainihin taɓo ainihin duka yankunan duniya. To a wancan lokacin, lokacin manzon Allah, wataƙila mutum zai yi mamaki, ya za a yi mutum ya yi mummunan ƙarya wanda za ta yaɗu haka? So amma ikon Allah, malam, in ka kalli Facebook ɗin nan, ka kalli waɗannan abubuwan da muke tattaunawa, sai ka ga wannan hadisin kamar yana magana da wannan zamani da muke ciki.
Ai da Wannan zamani ne.
To kaga yanzu ka duba labarin da ka ba mu na an ce liman ya rasu. Wannan duk wanda ya kirkira wannan ƙaryan fa, wannan hadisin fa ya tabbata akan shi.
Tabbas.
Sai ya tuba, Allah ya yafe mai. Ka duba wanda zai yi posting din mace ce tana neman miji, wannan hadisin ya tabbata akan shi. Ka duba wanda zai zo ya ba da mummunan labari, ko kuma ya ci naman wani ɗan adam, ko kuma ya kazafi ya ce wane ya yi kaza, kamar labarin da Malam Abbas ya ba mu, wani wanda abokin kan nan da ke Dubai. Kaga duka waɗannan abubuwan, ma'ana tantagaryen ƙarya ne wanda suke da haɗari. Wanda kuma wani abu da ya fi wannan muni shine mutum zai iya yin laifi a cikin waɗannan hanyoyi na sadarwa, laifin na ya zama laifi ne wanda yake wanzuwa ko bayan ya mutu yana nan. Ma'ana za ka iya posting ɗin wani abu a yanzu, bayan shekara 1, 2, 10, a dawo da wannan abu, A dawo a yada, kuma kai ne ka yada shi.
dawo da shi. Kai ne na farko.
Zunubin yana nan yana binka. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya tsare mu. A ƙarshen wannan shiri muna muku godiya, manyan bakinmu Malam Abbas Tukur daga Bauchi da Malam Hamza Ya'u wanda ya mana takakkiya daga Gombe. Malam Hamza Ya'u ko kuma Dakta, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara hasken ilimi. Masu kallon mu duka duka, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu. A kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Duniyar Matasa a lokaci mai zuwa. Ni Abdulmajid Muhammad Umar, a madadin ma'aikata 'yan uwana, ina muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شطا.